Yarda a ci gaba daga yau rana mai kamata yau, a ci gaba da tabbatar da cewa da Umar da Hauwa'u sun zama miji da mata. Kamar yadda na faɗa, tambaya muka zo yi ko kuma gaisuwa ta na gani ina so. Amma bisa ga dukkan alamu, kuma bisa ga shawarorin da aka bani, kuma bisa ga abubuwan da ke faruwa a yau don buƙatar cirewa mutane je ka dawo, da Allah ya nufa taron nan namu mai albarka kuma mai yawa ne, kuma ya cancanci idan mai badawa ya yarda, mai karɓa shi kuma ya yarda, a ci gaba a ɗaura. Haka ne? An yarda? To in haka ne, ni na yi nawa na yi introduction. Yanzu zan faɗa cewa da Allah ya nufa, wanda zai ba da ‘ya shi ne mai masaukinmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wanda zai karɓa a madadin ango shi ne yayanmu kuma babanmu, mai martaba Justice Lawal Hassan Gumi, kuma sarkin Gumi ta ƙasar Zamfara, shi ne zai wakilci gefen ango. Bisa ga haka, bisa ga wannan gabatarwa da na yi, yanzu zan miƙa microphone zuwa ga mai masaukinmu kuma liman, sai a ci gaba. To shi ke mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Lawal Hassan. Ina gabatar da buƙatar zuwa ga His Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso ga aminta ya ba mu yarinya mai suna Hauwa'u Ajuji Ahmed mu haɗa da ɗanmu Umar Mansur Dan-Ali ya aure bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Ni Rabiu Musa Kwankwaso, ni ne waliyin Hauwa'u. Matsayina na wali, zan ba ita shi mai martaba sarki ita Hauwa'u domin ya kai wa Umar Mansur Dan-Ali daga sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa ga sadaki ₦100,000 an biya nakadan ba ajalan ba. Saboda haka sai a ɗaura masa wannan aure.
Ni Lawal Hassan na karɓi aure Umar Mansur Dan-Ali a wakilcin Umar Mansur Dan-Ali na karɓa. Ina neman izini daga bakin injiniya domin a ba da dama malamai su yi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A manya baki, don Allah, don Allah, a ɗan saurara, a saurara, a saurara. Kuma da yake na karɓi microphone, an ja kunne na, an nuna min cewa mu fa mutane ne na tarayya. Nigeria is a federation. Da Allah ya nufa, akwai baki daga ko'ina, daga kudanci da kuma arewacin Najeriya. So a bisa haka zan ɗauki ɗan minti ɗaya na yi bayani ga baƙi wayanda ba sa jin Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Our chief host, Excellencies and distinguished ladies and gentlemen, it has just been brought to my attention that, of course, considering the fact that Nigeria is a federation of so many people and so many states, it has become absolutely imperative for me to provide a brief translation.
Translation of what has been said earlier on. Excellencies, our traditional rulers and our fellow patrons from other parts of the Nigeria, we are here in essence for the usual introduction of marriage. It is done in tandem with Hausa culture and practice. We came in principally in order to formally inform both parents that their lads, their kids are interested in one another. That was the first step, and it was agreed upon. After that, we requested, considering the quantum and the quality of gathering we have now, we requested to solemnize the marriage once and for all. By so doing, we would have succeeded in no small measure in reducing hardship to other people to start coming all the way from nooks and crannies of this country. So this, in a nutshell, is what we've done. And we are now going into the next phase, which is the most important phase actually. We're going to ensure that the marriage is solemnized, formalized in accordance with the Sunnah of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thank you. Again and again, yes, because the system failure, I've been told again that people have not heard the announcement that the amount of money that has been paid as dowry for this business marriage is a sum of 500,000 naira. An biya naira 500,000, rabin miliyan a sadaki, kuma an biya lakadan, kuma ga sunan a hannun injiniya mai karɓa. Sannan akwai yet another important announcement. Our chief host has requested everybody to kindly stay behind after the conduct of the business of the day. There is in store, he has arranged a befitting welcome buffet for everybody, and I see we highly recommend that we come around to have some drinks and something to eat. Thank you.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ga kamar yadda al'ada da shari'a ta samar cewa akwai siga tsakanin waliyi da wakili. Har riga an yi wannan, Allah ya sa albarka. Ina iya cewa aure ya riga ya kullu, abin da ya rage sai dai a yi addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da zaman lafiya a tsakaninsu. Ya Allah ya kwararo arziki mai yawa a tattare da su. The marriage has done, alhamdulillah for that. What remains is supplication and prayers upon the groom and his wife. Alhamdulillah for that. We are here to supplicate for the blessing for them, each of them. Really, it is indeed that Quran has confirmed it, that there is peace and tranquility in marriage. We ask Allah subhanahu wa ta'ala Provide peace and tranquility in this marriage. We are yet to supplicate the prayer for them. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم بارك عليهما، اللهم اجمع بينهما في الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا جبار يا ذا الجلال والإكرام. We are all supplicating Allah subhanahu wa ta'ala to protect our country and to guide our leaders. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless them all, and we bless the marriage, and to bless the marriage برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Please, we urge everybody including our royal fathers to stay behind for cooperation, please. We urge everybody to go down, please.
Please, everybody just